Saboda sau da dama sukan tsuma su koma suna bugarwa. To shi yasa sai Annabi ya hana a rinka haɗa su ana tsumawa, sai dai a tsuma kowanne daban-daban. In za ka jiƙa dabino dan ya jiƙu a ruwa, ruwan ya yi maka zaƙi ka sha, ka ji kamar kana shan wani abu mai zaƙin ɗanɗano, wannan ba laifi ba ne. Haka shi ma zabibi, in za ka jiƙa shi shi kaɗai ya tsuma dan ruwan ya kamu da ɗanɗanonsa ka sha ka ji daɗi, wannan ba laifi ba ne. Amma sau da dama in an haɗa su, to kuma sukan komawa abu mai sa ma. Shi yasa shari'ar musulunci ta haramta, ta karhanta a babun saddu zari'a, toshe kafar barna. Malamai suka ce ai ba daga an tsuma ba ne yake sa mayan. To amma duba izuwa ga in an tsuma ɗin kuma zai iya yiwuwa ya sa mayan, to shi yasa sai aka hana. Domin abin da ke jawo a haramta shine bugarwar. To a farko baya bugarwar. To amma kamar yadda masu magana suke cewa maganin kar a yi, kar a soma. Dan kada wani ya zo ya ce to ai bai sa mayan ba. Lokacin da zai sa mayan zai gaya ma ne cewa ni yanzu zan sa ka maye?
Ba da lada.
Wani zai iya cewa to ai ni in na sha ma baya sa ni mayan. To shari'ar musulunci taka ce kai kadai? In kai bai sa ka ba zai sa wani. To da ka dai yin hakan makaruhi ne. In ku an tabbatar da cewa ya kai munzalin da zai sa mayan, to kuma ya zama haramu. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 1294, hadisu Jabirin radiyallahu an. Hadisin Jabir dan Abdullahi al-Ansari, Allah ya kara musu yadda. Qala sayyidina Jabir ya ce, naha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama 'ani zabibi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana tsimi na zabibi. Zabibi shine busasshen inibi. Wattamri, haka annabi ya hana tsimi na busasshen dabino. Busasshen dabino shine attamru. Wal busr, haka annabi ya hana tsimi na albusru. Busr shine bararren dabino, gauɗe da muke cewa. War rudabi, haka nan nikakken dabino, ma'ana dabinon da ya riga ya nuna amma bai kai ya motse ruwan jikinsa ya tsotse ba. Laɓuɓu kenan ake cewa, mai ɗan laushi-laushin nan. Qala al-Imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya faɗa a lokacin da yake sharhin wannan hadisi cikin Sahih Muslim, cikin littafin sa na Al-Minhaj. Yace qauluhu, faɗin Jabir da ya ce annan nabiyya naha anit tamri waz zabibi wal busri wat tamra. Wa fi riwaya, a wata ruwayar kuma Jabir caye naha an yuntabaza, annabi ya hana a tsima. Kaga a lafazin da muka karanta babu maganar tsimi, kawai an ce annabi ya hana busasshen inibi, busasshen dabino, gauɗe da kuma laƙuƙu. To ya hana a ci? A'a, wata ruwaya ita ce za ta fayyace maka hanin akan me? Akan tsumawa. An gane ko? Domin shi hadisi da ruwayoyinsa ake harhaɗawa sai a fitar da ma'ana. Kamar yadda Ƙur'ani ne, in an zo tafsiri wani lokaci sai an buƙaci ƙira'o'i, in ka haɗa ƙira'o'in sai su fitar maka da saƙon. To da haka shine Imam Nawawi a nan ya ƙare mu da ruwayar da ta fito da abin ƙarara. Tsumi annabi ya hana na waɗannan abubuwa, ba wai cin su in ba a tsuma ba. Shine ya ce a wata ruwayar naha an yumbaza, ya hana a yi tsimin attamr, busasshen dabino, wazzabib, da busasshen inibi, jami'an a haɗe da juna, a tare da juna. Wa naha an yumbaza ruɗabu, kuma ya hana a yi tsimin dabino nikakke, wal busur, da gauɗe, jami'an su ma a tare da juna. Domin wani lokaci in an haɗa ɗin suna ba da wani nau'i ne na ɗanɗano mai daɗi. Kamar ka ce zoɓa rodo ne ka zo ka sa masa ɓawon abin nan. To wannan yake nuna maka duk abin da zai bugar, ko da asalinsa ba mai bugarwa ba ne, to shari'a takan hana amfani da shi don gudun kada a kai ga buguwa. Yanzu kamar da yawa daga cikin magunguna na bature wanda wasu sukan sha su don su bugu, Haramun ne gare su su sha, da wanda ya sha wannan ya bugu da wanda ya sha giya duk ɗaya ne 100%. Sai dai in wata kimiyya ce kuma saboda wata larura. Galibin magungunan nan magunguna ne wanda suna maganin wata cuta. To amma idan an sha su da wani adadi, idan aka wuce adadin to sai su zama suna ne bugarwa. To shari'a ta hana irin wannan sha. Ko da abinci ne na halal, asalinsa halal ne, amma zai kai ga marhalar da zai bugar, to shari'a tana hanawa. Ina masu shan tsamamman fura, ita ma ta shiga. Akwai mutumin da shi baya shan ma fura da lafiyar ta haka, sai ta ya tsuma ta, to ka sani giya kake sha. Wannan buguwar da ita kai kake so, to ita ce shari'a ita kuma ba ta so. Domin ga dabino abinci ne mai daɗi, ga inibi abinci ne mai daɗi, abinci ne wanda har a aljanna akwai. Amma saboda in an haɗa shi a duniya yakan bayi zuwa ga buguwa da samaye, manzo Allah ya hana. Saboda me? Saboda gudun kada a bugu kar a yi maye. Ku ga irin yadda shari'ar musulunci take kiwon hankulan mutane, take gatanta wa ɗan adam. Domin ɗan adam kwata-kwata gaba ɗayansa ƙimarsa da darajarsa tana cikin me? Hankalinsa. Kana zarewa ɗan adam hankali, kamar mota ce ba ta da inji, ko mun kyan bodinta me amfaninsa? Bai da amfani in babu inji. To haka ɗan adam yake, injinsa shine hankalinsa. Da ka zarewa ɗan adam hankali to bai da wani amfani. Da haka duk wata daraja da zaka ji an ce mutum yana da ita, hankalin ne ya ba da ita. Da an cire hankalin, in mutum sarki ne ka cire masa hankali ya zama me? Mahaukaci. Abin a girmama ko abin a guda? Abin a guda. Duk malintan malami in ka zare masa hankali ya zama me? Mahaukaci. Abin a guda ko abin a so? A guda. Duk girman mai kuɗi hankalin shine darajar. Da ka zare hankalin ya zama me? Ya zama mahaukaci. Zaka ji ana alhaji wani ba sai dai ana mahaukaci wani. Zaka ji ana sarki wani ba sai dai a rinka cewa mahaukaci wani. To da ka ka da darajarka tana cikin hankalinka, da hankalin ne Allah yake magana da kai. In ba dan hankali ba, ba ruwan Allah da kai, maganarsa ba ta shafe ka ba. Liqaumin ya'qilun la'allakum ta'qilun afala taqilun. Allah ya ce dan mutane masu hankali muke wannan abu. Ga mutane masu hankali saƙon yake. Yanzu ku ba za ku yi hankali ba. Shi yasa malaman usulul fiqh suka ce al-aqlu manatu taklif. Shi hankali shine rakin da ake sagale shari'a a jikinsa. Ba akwai wani abu da ake ce masa raki ba, wanda ake makale riga. To hankalin mutum shine wannan rakin. Shari'ar musulunci a jikin hankali ake rataya ta. In baka da hankali ba ta rataye a jikinka ba. Sallah sai kana da hankali ta rataye a jikinka. Azumi sai kana da hankali ya rataye a jikinka. In baka da hankali ba inda azumi zai mannu da kai, ba inda sallah za ta mannu da kai. Kamar bango ne ba raki, ka ce za ka rataye riga, za ta ratayu? Ko ba kusa, kaga ba za ta ratayu ba, sai dai kai ta sakawa tana sabulowa tana faɗuwa. To da haka dai wannan yana daga cikin yadda shari'a musulunci ta rinka kiwatar hankulan mutane dan ta tabbatar musu da kimansu na 'yan adam, kuma dan su samu daraja ta Allah ya magana da su, kuma su aikata shari'ar musulunci Allah ya ba su lada. Wa fi riwaya, a wata riwayar har ila Imam an-Nawawi ya ce manzo Allah ya ce la tajma'u bainar rudabi wal busuri, kada ku hada tsakanin nikakken dabino da gauɗe ku tsuma, kar ku yi haka. Wa bainaz zabibi wat tamri, haka kar ku hada tsakanin busasshen inibi da busasshen dabino, binabdhin, ta hanyar tsimawa, kar ku hada, domin in kun hada wani abu yana bayuwa mai samaye. Wa fi riwaya, a wata riwayar har ila yau Imam an-Nawawi ya sake karan mu da ita, manzo Allah ya ce man shariban nabidha minkum, duk wanda ya sha tsimi daga cikin ku, falyashrabhu zabiban. Abin nufi wanda zai sha tsimi daga cikin ku to ya sha tsimin zabibi kadai a ware, fardan shi kadai, au tamran, ko tsimin dabino kadai fardan a ware, au busran, ko tsimin gaudan dabino kadai fardan a ware, kada ya hada. Wa fi riwaya har ila yau dai a wata riwayar, la tantabidhu az-zahwa, kada ku yi tsimi na az-zahaw, bararren dabino, war rudab, Da nikakke, jami'an, a haɗe da juna. To shine ya ce hadhihi al-ahadisu, duk waɗannan hadisan in muka tattara su da ruwayoyin su, fin nahwi an intibazil khalitaini wa shurbihima, sun hana yin tsimi ne na abubuwa guda biyun nan a haɗe da juna, kuma sun hana a sha inibin. Kar ka yi kuma kar ka sha. Wani zai iya cewa to ai ni tsumawa kawai nake, bana sha, to tsumawan ma laifi ne. Wani ya ce to ai ni ba ni na tsuma ba, ni sha na yi, to shan ma laifi ne. Kamar mai sai da giya ne ya ce shi sayarwa yake baya sha, to sayarwan ma laifi ne. Wani ya ce to ai ni ba ni nake sayarwa ba, ni kawai sha nake, shan ma laifi ne. Shi yasa zaka ga ma'aikatar da take yaƙi da sha sai ta ce da me? Da fatauci. Sai an haɗa biyu, sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Shan kaɗai laifi ne, fataucin ma kaɗai laifi ne. Duk wanda aka kama ka kana yi, laifi kake yi. Wannan shari'ar musulunci ta fara yin wannan. Ta hana a yi, ta hana a sha, ta hana sai da giya, ta hana shan giya. Amma sai dai sai da giya hana shi bai zo a Ƙur'ani ba, shan giya ne hana shi ya zo a me? A Ƙur'ani. Amma sayar da giya, hadisi ne ya haramta sayar da giya. An gane ko? Da haka wanda ya ce shi bai yadda da hadisi ba, da Ƙur'ani kaɗai ya yadda, a bisa ga abin da ya faɗa in za ka yi masa hukunci, kenan sai da giya a wajensa halal ne, dan bai isa ya ja maka ayar da ta haramta sai da giya ba, sai dai me? Shan giya. Ina fata an gane. To kaga ko a garin mahaukata ba za ka ce sayarwa halal ce, shan ne laifi ba. Ai ba dan mai sha ba da babu mai siye, ba dan mai siyarwa ba da mai sha bai samu ba. Dole sai ka haɗa duka biyu. Da haka shi yasa Qur'ani da sunna ba za su rabu ba, suna tokarar juna ne. Qur'ani ya faɗo nan, sunna ta faɗo can. Qur'ani ya tallafo nan, sunna ta tallafi can. Da haka za a kai. Imam an-Nawawi ce qala ashabuna, mutanen mu sun ce. Idan Imam an-Nawawi ce ashabuna, mutanen mu sun ce, wa yake nufi? Shafi'awa, saboda shi ba Shafi'e ne. Qala ashabuna, mutanen mu sun ce. Kamar yadda in kaga Ibn Abdul Barr ya ce qala ashabuna, to shi kuma yana nufin Malikawa, dan shi ba Malike ne. Haka in Qurtubi ya ce qala ashabuna, yana nufin Malikawa, dan shi ba Malike ne. To da haka ya ce qala ashabuna wa ghayruhum min al-ulama'i, mutanen mu Shafi'awa da wasu su daga cikin malamai ma sun ce sababul karahati, abin da yasa aka karhanta hada waɗannan abubuwa guda biyu ai tsimi da su, fihi annal iskara yusiru ilayhi bisababil khalqi. Abin nufi da an hada su to yanzu nan sinadarin maye ya haɗu, sinadarin bugarwa ya haɗu. Akwai abin da in ka sha shi shi kaɗai ba yi da tasirin ya bugar da kai, amma da ka haɗa shi da wani abu, to wannan abun sai ya ƙara masa ƙarfi, sai ya zama yana bugarwa cikin sauri. Wannan shi yasa kabla ay yataghayyara ta'amuhu, kuma tun kafin abin ya kai ga jirkita ta fuskar ɗanɗano, sinadarin mayen yake farawa. Fa yadhunna sharibu annahu laysa muskiran, wani mai shan sai ya ɗauka ai bai kai ya bugar ba, saboda ai bai tsami ba, ai bai fara ɗoyi ba. To tun kan ya fara ɗoyin yake bugarwa. Akwai abin da in ka haɗa shi baya fara bugarwa sai ya fara ɗoyi, kamar tsatsamar fura, ita sai fa ta fara tsamin take sa maye, duk da ya ga danganta da jini. Wani furan ma ko lafiya lau ya sha ta haka sai ta taɓa shi. An gane ko? To ka'ida dai shine duk abin da zai sa ka maye haramun ne a gare ka kai me? Ka sha shi. Idan ka gane fura tana bugar da kai, to kai yanzu fura a haƙƙin ka haramun ce, ba za ka sha ba. Da haka Imamun Nawawi ya ce wa yakunu muskiran, kuma hakan duk da hakan kuma yakan iya bugarwa din. Yace wa mazhabuna wa mazhabul jumhuri, mazhabar mu ta Shafi'a da mazhabar sauran malamai, Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa da Imamu Ahmad, anna hadha an-nahya li karahati tanzih, wannan hanin na karhanci ne ba na haramci ba. Wala yahrumu zalika, ba haramun ba ne hadawar, amma ya kai ga samaye, in ya kai ga haka to wannan kuma haramun ne a sha. Malam yasir muskiran, kafin ya zamo mai bugarwa, amma da ya kai ya zama mai bugarwa to kuma ya zama haramun. Sannan ya ce qala jamaahirul ulama, wasu jumhurun malama, wa bi hadha qala jamaahirul ulama, Da wannan ne jumhurin malamai suka yi fatawa. Sai ce wa qala ba'dul malikiyya, amma wasu daga cikin Malikawa sun ce huwa haramun, hadawa haramun ce ko bai kai ga samayen ba. Wa qala Abu Hanifa wa Abu Yusuf fi riwayatin anhu la karahata fihi. Abu Hanifa da almajiransa Abu Yusuf Tinnisi suka ce kai ma ba karhancin. Amma wannan magana tana da rauni, domin ga zahirin hadisi ya hana, dole akwai karhanci ko da bai kai ga haramci ba. Su kan sun ce wala ba asabihi, in an yi ma ba laifi. Amma wannan ba haka ba ne ba. La'alla su hadisin bai isa gare su ba ne, ko kuma ya isa gare su amma su suna da wani duba na rauni dangane da hadisin, tare da kuma ba haka ba ne, hadisi ne ingantacce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Da haka in an ci karo da irin wannan, to sai a roƙa wa malami gafara, amma a ban masa fatawarsa, a yi riko da hadisi. Hadisi mai lamba ta 1295, hadisu Abi Qatada, hadisin Abu Qatada al-Ansari al-Haris ibn Rabi'i, Allah ya kara masa yadda. Kale ya ce na annabi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana ay yajma'a baina tamri waz-zahawi, kada mutum ya hada a wajen yin tsimi tsakanin at-tamr, busasshen dabino, waz-zahawi, da rubabe ko burarren dabino ko nikakken dabino, duk ana faɗa. Dabinon da ya ɗauko nuna bai gama nuna ba, a Hausa ko ka ce da shi nikakke ko ka ce da shi rubabe, duk ana faɗa. Wattamru wazzabib, kuma annabi ya hana a haɗa tsimi na busasshen dabino da kuma busasshen inibi. Sai ya ce wal yunbagh kullu wahidin minhuma ala hiddatin, sai dai ai tsimin kowanne shi kadai, amma kar a haɗa su. Ibn Hajar ya faɗa a sharhin da yawa Sahih al-Bukhari na Fathul Bari, yayin da ya zo sharhin wannan hadisi, ya ce qauluhu naha, da Abu Qatada ya ce annabi ya hana, naha ɗin nan a ruwayar Bukhari da haka ta zo. Sai ya ce wa fi riwayati Muslimin min tariqi Isma'il ibn Ulayya, amma a Sahih Muslim, a ruwayar Muslim ta hanyar Isma'il ibn Abi Ulayya ibn Ulayya an Hisham, daga Hisham dan Urwa, bi hadha isnad, shi ma dai da wannan sanadi, annabi caye la tanbidhu az-zahwa war-rudaba jami'an, kada ku tsuma az-zahwa, rubabe, war-rudaba, da nikakken dabino ko nunannen dabino laɓuɓu, jami'an, a tare da juna. An gane ko? Sannan Ibn Abi Shayba ya fitar da sanadi da Imam Ahmad da Imam Nasa'i, suka ce sababin nahayi, sun faɗi sababin hanin daga hanyar Al-Harrani daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda. Abdullahi dan Umar ya ce utiyan Nabi sallallahu alaihi wasallam bi sakran. Abin da yasa annabi ya faɗi wannan dokar ta hana haɗa waɗannan abubuwa a tsuma su, wata rana ne annabi yana zaune sai aka kawo masa wani bugagge ya bugu. Fadarabahu, sai annabi ya masa duka irin dukan da ake yi wa wanda ya sha ya bugu, duka na haddi. Wani lokaci annabi yakan yi bulala 40, wani lokaci ya yi duka da zabori, ma'ana jinƙin bulalu. An gane ko? Kun san zabori ai ko? Zabori shine tsabga, irin wannan abin na dabino wanda ake tsitsinke dabino a jikinsa sai a bashi, zafi ne da shi a wajen bulala, shi ake cewa zabori asali, ko a ce tsabga. To Larabawa sukan ɗaura shi su yi shi kamar tsintsiyar kwakwa a ɗaure, wani lokaci sukan yi shara da shi. Daga nan ne tsintsiyar kwakwa ta samu sunan zabori, amma asalin zabori tsabga wancan abin ne. Wani lokaci idan aka kawo mutum ya sha kayan maye a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce a ɗauko masa wannan bulalu ne, wani lokaci za su kai 40 ko sama da haka a ɗaure da juna, sai annabi ya dake shi duka ɗaya. Wannan duka ɗayan malamai suka ce idan aka ware adadin tsabgogin zai baka adadin bulalun da aka yi masa. Mu ɗauka in guda 10 ne aka dake shi da su, kaga yanzu bulala nawa aka yi masa? 10, amma a lokaci ɗaya. In guda 40 ne aka dake shi da su a lokaci ɗaya, kaga bulala nawa aka yi masa? 40, amma a dunkule. Wani lokaci kuma sai annabi ya dake shi da bulala sili ɗaya, duka ɗaya, biyu, uku, har 40. Daga baya sahabbai a zamanin Sayyidina Ali suka yi ijtihadi suka mai da bulalar ta koma 80.
Ƙiyasi akan haddin ƙazafi. Domin Sayyidina Ali ya ce idan mutum ya sha maye, ya sha kayan maye, hankalinsa yana fita. Idan hankalinsa ya fita, zai fara sumbatu. A cikin sumbatun nan zai iya wani ƙazafi. To kawai mu ɗora shi akan bulalar ƙazafi. Bulalar ƙazafi shine 80. Daga nan ne aka dawo da bulalar mashayi 80. Amma har yanzu malamai suna ganin in an yi 40 ɗin ma ba laifi. Ya danganta da abin da alƙali ya ga dama. Idan farin shigan sha ne, a yi masa 40 a gwada hankalinsa a ga zai daina. Idan abin ya kama jikinsa, to sai a haɗa masa da sai a kai 80. In ma 80 ɗin bata hana shi ba, sai a ɗaure shi dan a nisanta shi da kayan mayen da kuma abokan shaye-shaye. To da haka sababin da yasa manzo Allah ya hana haɗa waɗannan abubuwa wajen yin tsumin su, wata rana ne aka kawo masa wani bugagge ya bugu, fadarabahu, sai annabi ya masa bulala irin ta mashaya. Thumma sa'alahu an sharabihi, sai annabi ya tambaye shi, to me kuma ka sha ya bugar da kai din? Ashe kenan in an kama mashayi, bayan an dake shi, sai an tambaye shi me ka sha, me da me kake sha. Zamu ga yan sanda suna wannan tambaya. Duk wannan abin yana da asali a addini. Baka sani ba ne, baka sani ba. Me kake sha? Wani sai ka ji ya ce wallahi shi kawai wiwi yake sha. Me kake sha? Wani ya ce shi ƙwaya yake sha. Me kake sha? Kowa sai ya faɗi nau'in me abin da yake sha. Da haka manzo Allah wata rana an kawo masa wani mashayi ya sha ya bugu, bayan ya masa bulala sai tambaye shi, to me ka sha? Fa qala, sai ce sharibtu nabidha tamrin wa zabibi, sai ce ni tsimin dabino da inibi na sha. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shi asali ya sha ba da nufin fa ya bugu ba, amma kuma sai ya bugun. To ita shari'a ba ta maka uzuri da jahilcin rashin sani, sai dai ta sauƙaƙa maka hukunci, amma ka tafi furi a'a. Yanzu wani kawai ya je sai aka bashi zoɓa rodo, amma a ciki sai aka sa masa kodin, sai ya sha. Kawai sai yan hizba suka kama shi yana tangadi, za su yi masa hukunci. Amma idan mayen ya sake shi, za a tambaye shi me ka sha, sai ce wallahi ni kawai zoɓa rodo wani ya bani. To cewa wani ne ya bashi zoɓa rodo ba zai sa a ƙyale shi ba ya tafi bari ba a yi masa bulala ba, sai an masa bulala. Gobe duk wanda zai baka abu, ka san me zai baka, kuma ka san waye, domin wannan ba uzuri ba ne ba. To da haka daga nan ne sai manzo Allah ya fitar da doka, kuma ta yi su kansu wanda suka bashi ba su bashi dan su bugar da shi ba. Kawai su dai sun saba suna haɗa tsumin inibi da tsumin dabino su sha, ba su gane yana bugarwa ba, sai daga baya aka fara gano yana me bugarwa. To daga nan ne sai doka ta yi aiki. To shine sai manzo Allah ya ce la tukhlituhuma, daga yanzu kada ku sake haɗa su in za ku yi tsumin su. An gane ko? Sai ce fa inna kulla wahidin minhuma yakfi wahdahu. Yo ai kowanne ma in shi kadai kuka sha ya isa, dan me sai kun haɗa, tunda haɗawa tana cutarwa. Imam an-Nawawi ya ce wa zahaba ashabuna wa ghayruhum, mutanen mazhabar Shafi'iyya da wasunsu sun tafi, min al-ulama, daga cikin malamai, ila anna sababan nahyi anil khaliqi, cewa sababin da yasa annabi ya hana a hada, annal iskara yasra'u ilaihi bisababil khalqi, mayan yana saurin aukuwa idan an hada, da an hada su to shikenan kuma sinadarin sa maye sai ya bayyana a tattare da su. To wannan shine ƙarshen babi. Babun nahyi anil intibazi fil mazaffati wad dubba'i wal hantami wan naqir ko al munaqqir ko al muqayyari a wata ruwayar, wa bayani annahu mansukhun wa annahu al yawma halalun ma lam yasir muskiran. Babin da yake bayani akan tuluna da mazubai da butoci na mutanen da wanda suke yin tsimi a ciki, wanda matuƙar an tsuma abu a cikinsu to sai abin ya zama mai sa maye. Saboda me? Saboda yadda suke kulle bakin abin su toshe, sannan kuma abubuwan galibin su itatuwa ne ko duma ce, butoci na duma, wanda su kansu a jikinsu akwai wani sinadari da shi tsumin in ya tsotse shi to zai canja. To bari mu bi abin daki-daki a Hausa don ƙila mu amfana da Hausar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yin Tsimi a cikin almuzaffati. Abinda ake nufi da muzaffat, wasu malamai sun ce sunansa shine kulukutu. Kulukutu shine butar duma. Butar duma. An gane ko? Wani lokaci kuma sukan fassara ta da bango. Bango ita ma butar duma ana faɗa haka da Hausa. Wani lokaci kuma a ce da ita duma, amma da Larabci ita ce almuzaffat. Almuzaffat. Mutanen da sukan fafe duma su mai da ita kamar buta. An gane ko? Sai su rinka zuba abu a ciki kuma sai su rufe bakin. To galibi idan suka sa abu ya daɗe a ciki, to yakan zama mai bugarwa, ko tsumin inibi ko tsumin dabino. Na biyu shine addubba. Dubba kulukutu shi ma. Ita ma buta ce daga cikin nau'ukan butoci. An gane ko? Hantam sukan ce gyandama. Annaqir sukan ce kwakware. Kwakware shine dabino ne za a je a yanki itacen dabino sai a fafa cikinsa, a fafa cikinsa, a mai da shi kamar akushi. Amma kuma sai a yi shi a salo irin na buta, sai a rinka zuba abin sha a ciki. Duk waɗannan nau'i ne na muzubai. Manzo Allah ya hana a yi tsimi a cikinsu, a zuba abin sha a cikinsu a rufe ya tsuma, domin galibi in ya tsuma a hakan to yakan koma abu mai sa maye. To shine sai malam ya ce annahu mansukhun. Hanin da aka yi akan waɗannan a farkon al'amari ne, daga baya an bari a iya tsumawa. Wa annahu al-yawma halalun, da haka yin tsumi a cikin irin waɗannan mazubai ko butoci halal ne, amma fa malam yasir muskiran, matuƙar bai zama abin da zai bugar ba. Ko a yau in ka tsuma abin ya zama zai bugar, to haramun ne. An gane ko? Ma'ana a da kamar annabi ya hana amfani da butocin ne duka, daga baya kuma sai ya halatta a iya amfani da su, amma da sharaɗi abin da ke cikin sun kada ya zama mai sa maye. In ya zama zai sa maye to haramun ne a sha shi. Da haka ko ka tsuma in abin ya zama zai bugar to sai dai ka zubar, ba za ka sha ba. Da haka sai ka zubar ka wanke butar ka kuma ka ci gaba da amfani da ita. Kamar kwalbar giya ce a yau. Ba za a zo a ce maka kwalbar giya haramun ba ce, a'a, giya ita ce haramun ba kwalbar ba. Shi yasa za ku ga kwalbar giya in aka zubar da giyar, iyayenmu mata a ƙauye sukan koma sai da man gyaɗa a ciki. Ko ba haka ba? Akan zuba abubuwa masu amfani ko kananzir ko makamantan haka. Ko kaga ana sa gyaɗa da irin gyaɗan nan ta kashu, ko? Amma a daƙiƙancin mu a da da rashin wayo, ai kwalbar giya ce. A'a, kwalbar giya ba haramun bace, giya ce me? Haramun. Amma idan kwalbar da giya a cikinta to dukansu haramun ne. Idan za a iya zubar da giyar a wanke kwalbar a yi amfani da ita, in an yi haka ba laifi. Wani lokacin yan hizba sukan fasa kwalaban duka, amma da za su zubar da giyar kwalaban a yi wani amfani da su, wannan ba laifi ba ne ba. Na fata an gane. Hadisi mai lamba ta 1296, hadisu Anas bin Malik, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la tantabidhu fid dubba'i, kada ku tsuma abin sha a cikin duma ko butar duma. Wala fil muzaffati, haka da kada ku tsuma abin sha a cikin bango. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi ya hana wannan a farkon al'amari. Qala Shamsul Haq, ɗaya daga cikin malamai mai suna Shamsul Haq ya ce, ad-dubba'u, kalmar dubba mamdudun wa yuqsaru, akan karanta da madda a ce ad-dubba'u, kuma akan ce ad-dubba, ad-dubba bil qasri biduni al-madd. An gane ko? To sannan al-muzaffat ya ce bi tashdidil fa, akan ce muzaffat da yi wa fa'un shadda al-maftuha, kuma fa'un din fataha ake mata. Sai ya ce al-matli bizaffati wa huwa al-qir. Asalin shi muzaffat buta ce ta dima, amma sai a zo a mulke bayanta da ƙaro. To idan aka mulke bayanta da ƙaro, to.
Sunanta ya tashi daga dubba a Larabci ya koma muzaffat. Amma idan za ka yi musu fassara ta asali, da muzaffatu da dubba'u duk ɗaya ne. Shi yasa ko a fassara Hausa, ko ka ce bango, ko ka ce kulukutu, ko ka ce dima, da ana faɗa. To amma su Laraba abin da yasa suke bambanta su ce muzaffat su ce dubba, saboda muzaffat ita wacce aka mulke ta da me ko ƙaro sukan ce, ko annaqiru, mangelu, mangelu. Ma'ana ita buta ko tukunya ko ta buduma ko ta itace, yana daga cikin yadda ake tattalinta idan ana so ta daɗe ana amfana da ita kar ta lalace, sai a shafa mata mai a baya. Ko buta ta fata, salka kenan, ita ma in ana so ta daɗe ana amfani da ita sai a shafa mata mai, saboda mai yana hana waɗannan abubuwan saurin lalacewa. Yanzu ko jirgin ruwa na itace, kwale-kwale, zaka ga ana shafa masa mai a baya, saboda mai yana sa katako ya daɗe bai lalace ba. Kamar yadda mai yakan sa fata ta daɗe bata lalace ba, to haka mai yakan sa ƙwarya ta daɗe bata lalace ba. To da haka butar duma idan aka shafa mata man gelu, to ta zama almuzaffat, ta tashi daga addubba, amma asalinta dubba'u ce. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 1297, hadithu Ali radiyallahu anhu, hadisin Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam anid dubba'i wal muzaffati. Annabi ya hana amfani da butar duma da kuma butar almuzaffat, bango. An gane ko? Ma'ana yana nufin ya hana a farkon lamari, kafin daga baya kuma a ɗauke haramcin ko hanin. To a nan da ya ce an hana butar duma, an hana bango, me ake nufi an hana su? An hana tsimi a cikinsu. An hana me? Tsimi a cikinsu. Amma ba wai amfani da su ta wata hanyar da ba tsimi ba. Dan ka sa ruwanka a ciki, wannan ba haram ba, a hana ba. Amma ka tsima dabino ko inibi a ciki, to an hana. A can ku lura, tsimin dabino da inibi a haɗe ko ma a ina ne an hana. To a nan kuma ana magana ne akan kowane irin tsimi, shi kuma in a cikin waɗannan butocin ne a farko an hana. Kowanne kuma in ka kalli illar hanin shine dan zai sa maye. Hadisi mai lamba ta 1298, hadithu Aisha ta ummil mu'minina, hadisin na Aisha uwar mu'mina, Allah ya kara mata yadda. An Ibrahim, daga Ibrahim. Wannan zai nuna maka mu Ahlus sunna ba ma ware kowa cikin sahabbai. Shi yasa wani malami ya ce Ahlus sunna wajen imani da sahabbai sun bambanta da 'yan shi'a. Su 'yan shi'a wajen imani da sahabbai kamar Yahudawa ne wajen imani da annabawa. Kaga Yahudawa Allah ca ai imani da dukan annabawa, sai suka ki, sai suka zazzaɓi wasu. Mu musulmi kuma sai muka imani da wa? Dukkan annabawa. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin. Mu ba ma zaɓen wani cikin annabawa mu imani da shi. To yanzu tsakanin musulmi da Yahudawa wajen imani da annabawa, waye yayi daidai? Musulmai. Domin mu mun yarda da duk annabawa, amma kaga Yahudawa a wajen su Annabi Isa dan zina ne. Hukuncin Annabi Isa kisa ne a wajen Yahudawa. Da haka ba Yahude a yau da zai yi arba da Annabi Isa, shi a wajensa kashe shi zai yi. Shi yasa ma suka yunkura su kashe shi yana da rai, Allah bai ba su sa'a ba. Amma Allah ya jirkita fuskan wani ya nuna musu kamar Isa suka kashe, kuma suke tutiya da sun kashe Isa. Wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama Rasulallah. Har bugar ƙirji suke suna mun kashe Isa dan Maryama annabin Allah. Sai Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. A wajen Yahudawa Annabi Isa ba annabi ba ne, bal ma hukuncin kisa ne a kansa, bal ma fasiki ne dan fasika, wal iyazu billah. Shi yasa Allah ya ce wa qaulihim ala Maryama buhtanan azima, maganar da suka jefi uwarsa da shi na Maryamu kire ne mai girma. Sun mata sharrin zina a fakaice, sun ce ya ukta Haruna ma kana abuki ra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya, yake yar uwar Haruna, babanki ba mutumin banza ba ne, mahaifiyarki ba mazinaciya bace. Me suke nufi?
Wannan shi ake kira da alqasfu bit ta'rid, ƙazafi amma ta hanyar jirwaye da kamar wanka, indirectly ba directly ba. Kamar mutum ne kuna faɗa sai ya ce Allah ya gani ni dai ba shege ba ne. To idan ka kai shi ƙara wajen alƙali, za a yi masa hukuncin ya maka ƙazafi ya ce ma shege. Bai isa wani lauya ya zo ya ce ai ba ca yi shi ba. To mahaukaci ne kai. Allah ya gani ni dai babana ba maye ba ne. Me yake nufi? Ah, to irin wannan ƙazafin Yahudawa suka yi wa Nana Maryam. Kai tsaye ba su ce da ita mazinaciya ba, amma sai suka ce babanki ba mutumin banza ba ne, babanki ba mazinaciya bace. Abin nufi ke mutuniyar banza ce, ke mazinaciya ce. Shine Allah ya ce wa qaulihim ala Maryama buhtanan azima. Maganar da suka gaya wa Nana Maryamu kage ne mai girma, kuma duk Qur'ani daga Fatiha zuwa Nasi ba inda suka ce da ita mazinaciya. Wannan shaguban suka yi mata, sai Allah ya ce sun yi wata sharri. To su kuma Nasara a wajen su sun yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a sun yarda da Annabi Musa, sun yarda da Isa, su kuma Annabi Muhammad ne ba su yarda da shi ba. Shi yasa zaka ga kullun yau Kirista kaza ya zagi annabinmu, gobe wancan ta zaga, jibi wancan ta zaga, a samu wasu kuma tsinannu a cikin mu su fito suna cewa wai Kiristoci ƴan uwansu ne. Ƴan uwanku ne. Daman ai munafiki ɗan uwan kafiri ne. Alam tara ila allazina nafaqu yaquluna li ikhwanihim allazina kafaru. Amma mu ba ƴan uwanmu ba ne wallahi. Wai zai zo ne maka wani falsafa, ai ƴan uwanmu ne ta gari, ai ƴan uwanmu ne ta halitta. Biri ma ɗan uwanka ne. Me bambancin ka da biri? Bahaushe ba ya ce biri ne ka ba da mutum. Ubangiji caye musulmi ne ɗan uwan musulmi, innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai ne ƴan uwan mu'minai. Al muslimu akhul muslim. Amma kafiri ba ɗan uwan musulmi ba ne ba. In ana maganar ƴan uwantaka ta imani ake nufi, ƴan uwantaka ta musulunci ake nufi, amma ba ƴan uwantakar gari ba, ba ƴan uwantakar halitta ba. Ina fata an gane. Da haka abin da wani ya fito ya faɗa cewa ba ƴan uwanmu ba ne kaza kaza kaza, suka fito suka yi masa cari, wai dan ganin shi dan TikTok ne, amma maganarsa ta fita su daidai, ta fita su daidai. Su ha'intar Allah da ma'aiki suka yi. Idan Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal mu'minuna ikhwa, ya ku waɗanda suka yi imani mu'minai ne ƴan uwan juna. Inda a ce dukan mu ƴan uwa ne, me amfanin keɓance mu'minai? Inda a ce dukkan mu ƴan uwan ne, to me cewa mu'minai ƴan uwa? Ai bai ma'ana ba. Haka Allah madaukin sarki ya sake maimaitawa, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Lalle mu'minai ƴan uwan juna ne, su sasanta i junansu. Ma'ana za a iya samun mumini ne kai, mumini ne shi, kuma ku samu saɓani. To abin da ake so a sasanta. Kuma ba ku tashi cewa ƴan uwanmu ba ne sai da suka zagi annabinmu? Kuma tare da haka saboda ba ku da kunya ku rinka fitowa kuna cewa wai kuma soyayyen annabi ne? Saboda mun musu hayaki dangin gafiya sun fito suna ta wani soki burutsun banza da wannan magana ta ku, me amfanin ta? Wai yanzu har mara kunya dan Tijjaniya zindiki shi zai fito ya ce wani ya zagi annabi? Zindiki wanda kullum a cikin zagin manzo Allah suke, kuma rubuce yake a cikin littattafansu. Munafikai marasa mutunci sun lalata addini, sun cutar da addini. Arna su wa addinin musulunci rashin mutunci irin wannan, ku ba su mafaka? Ba komai, Allah yana nan. Allah ba zai ƙyale ba. Allah ba zai ƙyale ba. Da haka mu ba ƴan uwanmu ba ne, mu'mine ne ƴan uwanmu. Amma munafiki ba ɗan uwanmu ba ne, shi kan munafiki ɗan uwan kafirai ne. Alam tara ila allazina nafaqu yaquluna li ikhwanihim allazina kafaru min ahli alkitab. Shi yasa Allah ya ce a lahira ma tare zan hada su, inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an. To da haka su ƴan Shi'a imanin su ga sahabbai kamar imanin Bayahude ne ga wa annabawa, su zaɓi wani su bar wani, alhalin Allah ya ce a imani da duka. Shi yasa za ku ga a littattafan Ahlus Sunna, za ku ga hadisan Ali ibn Abi Talib, hadisan Fatima, hadisan Hassan, hadisan Husaini.
Hadisan Abu Huraira, hadisan Aisha, kowa in muka kira sai mu ce me? Radiyallahu anhu. Saboda wannan shine title din da Allah ya ce a gaya wa sahabbai: was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina tabauhum bi ihsani radiyallahu anhum wa radwan. Wannan shine title din sahabbai. Amma ka ware wani sahabi kana ce masa alaihi salamu, ina aya, ina hadisi? Babu. Alaihi salamu title ne na annabawa. Wa qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazina istafa. To su wane ne ibadihi allazina istafa? Annabawa. Inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Shi yasa Allah ya rinka ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya yana faɗa titles ɗin su: salamun ala Nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala ali Yasin. Salamun salamun ta annabawa ce, ba ta sahabbai ba ce. Amma su yan Shi'a saboda rudewa, Aisha, Aliyu alaihi salamu, Fatima alaiha salamu. A'a, Aliyu sahabi ne, Fatima sahabiya ce, ba annabawa ba ne. To shi ko sahabi radiyallahu anhu Qur'ani ya ce. Haka Allah ya ce innal ladhina amanu laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Mu'minina a nan su ake nufi? Sahabbai. Haka shi sahabi radiyallahu anhu ake ce masa. Da haka mu ba ma wuce gona da iri, ba ma wuce makaɗi da rawa, muna tsayawa inda Allah ya tsayar da mu, kuma ba ma tsoron ka. Idan nan Allah ya tsayar da mu, a nan za mu tsaya. In ka ga dama ka mutu, zuciyarka ta fashe, kai ka jiyo. Ka ce ba ma son su, abin da muke cewa kawo mana hujja. Yanzu dan Allah ina kiyayya ga Ahlul Baiti? Ga hadisan su muna karantawa. Su ne ba za su iya karanta hadisin Abu Huraira ba, ba za su iya karanta na Aisha ba, kai bakin ciki ma ba zai bar su ba sai sun fito sun zage su. In banda hauka, ka mai da addinin ka ya zama zagin wani, sai wai kana bauta Allah da zagin wani. Zagi bauta ne? Ƙarya ne. Ba inda Allah ya bautar da kai da ka zagi wani. Ka yi ta kanka. In laifi yayi kai yayiwa, sai ka bar shi da Allah da yawa, kai kuma ka yi ta kanka. Ko Fir'auna yau ka sa a gaba kake zagi, a lahira sai Allah ya muku hisabi. Laifin da yayi Allah yawa, kai yawa, kai zagin da kai masa na ne, ina aka ce ka zage shi? To da haka wannan yana nuna maka zamiyar da suka samu a wannan fage na imani da sahabban Annabi, su zaɓi wanda suke so su bar wanda ba sa so, irin yadda Yahudawa suka zaɓi wanda suke so cikin annabawa suka bar wanda ba sa so, kuma Allah ya zarge su. Shi a wajen Allah duk wanda ya yi imani da annabawa 99 ya kafirce wa ɗaya cikon na 100, da shi da wanda bai yi imani da annabawa ba duka ɗaya ne, saboda shi Allah ba a raba masa kafa. Kamar Qur'ani ne mai sura 114, sai ka ce na yadda da sura 113, ta cikon 14 ce ban yadda ba. Yanzu da kai da kafirin da ya ce bai yadda da Qur'ani duka ba duk ɗaya a wajen Allah. Shi Allah ba a raba masa kafa. Udkhulu fi silmi, ka shiga duka ne ko ka fita duka, amma raba kafa ba a yi. To da haka dai gashi mun gama karanta hadisin Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, kuma baya da shi ga hadisin uwar mu'minai Aisha. Daman ita uwar mu'minai ce, ba uwar fasikai ba. Wani ya zo ya gaya mata ya ce ga wani can yana zagin ki, ke ba uwarsa bace? Ta ce ni ba uwarsa bace. Mutum ya zagi uwarsa ne? Ta ce ni kuma uwar muminai ce, ba uwar fasikai ba. Duk wanda ya zage ta ya fitar da kansa daga cikin ƴaƴanta. Ko kana so ko baka so, matar Annabi ce. In kwa mace matar Annabi ce, to uwar dukkan mai imani ce. In kaga mutum yana gaba da ita, to kamar mutum ne yana gaba da uwarsa, ya zama ɗa na gari? Ya zama tsinannen ɗa. Ubangiji ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi wa kowane mumini gata sama da kansa, kuma matansa uwayen muminai ne. Allah ya kara musu yadda duka. To daga Aisha uwar muminai, Allah ya kara mata yadda. An Ibrahim, daga Ibrahim. Qultu, Ibrahim ya ce nace li Aswada, ga Aswad. Aswad ɗaya ne daga cikin almajiran Nana Aisha.
Sai Ibrahimun Nakhai, wanda shi tabi'i ne, ba sahabi ba ne, bai ga annabi ba, kuma yana daga cikin sigaru tabi'in. An gane ko? Bai ga manyan sahabbai ba, sai ƙananan sahabbai ya gani. To ya ce nace da Aswad, wanda Aswad almajirin Aisha ne, Allah ya kara mata yadda. Hal sa'alta Aisha ummul mu'minina amma yukrahu ayyun baza fihi, ayyun tabaza fihi? Shin ka kwa taba tambayar Nana Aisha uwar mu'mine game da abin da Annabi ya hana ai tsumi a cikin sa? Qala fa qala, sai ya ce na'am, ƙwarai na taba tambayar ta. Qultu, nace ya ummul mu'minina, ya ke uwar mu'minai, amma naha annabi sallallahu alaihi wasallam ayyun tabaza fihi, game da me annabi ya hana ai tsumi a ciki? Qala, sai ta ce nahana fi zalika, tabbas annabi ya mana hani akan haka, ahlal baiti, mu ƴan gidansa, mu iyalansa. Ko kana so ko baka so, matar mutum iyalansa ce, sai dai ka mutu da haushi. Ko ba mu ja aya ba, ko ba mu ja hadisi ba, karin magana Hausa kadai ya isa ya nuna maka mace iyali ce. Bahaushe ya ce neman magana wai an ce da gwauro ya iyali. Kenan mace ita ce iyali ba ɗa ba. Ko yau aka ɗaura maka aure a Hausa, ko baka tare da matan ba, ana tsaka da biki, idan aka gamu da kai za a ce ya iyali, saboda an san kayi ne, kayi aure, auren shine iyalin. Wannan a karin magana Hausa ma kawai kenan. Amma idan ayoyin Qur'ani ne, ga sunan sama da shurin masaki. Matar Annabi Ibrahim na Nasaratu ba ta da ɗa, ba ta taɓa haihuwa ba, ko barin wata ba ta yi ba, amma mala'iku suka kalle ta suka ce ahlal baiti. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بإجل حنيف فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام وقالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. Cikin suratul Hud Allah ya ce wa mar'atuhu qa'imatun fadhahikat fabashsharnaha bi ishaqa wa min wara'i ishaqa Yaqub. Ba ta a lokacin ake mata albishir, zaki haifi ɗa mai suna Ishaqa, kuma bayan sa za a haifa miki jika sunansa Yaqubu. Allah ya ce qalat, sai ta ce ya wailata, kai abun mamaki, a alidu, yanzu zan haihu, wa ana ajuzun, ina tsohuwa tukub, domin a lokacin ta kai shekara 80 ko 100. Wa hadha ba ali shaykha, kuma ga mijina wannan shi ma takwarkwashashen tsoho, shi ma a lokacin shekara 100 ko 120, dan tazararsu malamai suka ce shekara 20 ya girme ta. Idan an ce tana 80 to shi yana 100, in an ce tana 100 to shi yana 120. Kaga ko dan 80 tsoho ne, dan 120 ko fa takwarkwashashe ne. Tace wa ana ajuzun wa hadha ba'ali shaykhan inna hadha la shay'un ajib. Tace kai wannan ko akwai abin ban mamaki. Mala'iku suka ce qalu ata'ajabina min amrillah, suka ce yanzu kuwa ba maki kike da al'amarin Allah ke dattijuwa? Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti. Anan ko barin ciki bata taba yi ba, ita ce sungul mace ɗaya aka ce da ita ahlal baiti. Amma wani mahaukaci sai ya ce wai matan mutum ba iyalinsa bace. Yanzu kai uwarka ba iyalin babanka bace? To haka matar Annabi Musa, Annabi Musa aure kawai yayi. Yana yin auren, bayan ya gama noman shekara 10 wanda shine sadaki, ya kamo matarsa za su dawo gida. A hanya suka yi makuwa, suka yi rafkanuwa, hanya ta ɓace musu. To Allah ne yake da wata hikima, yake so ya kira Annabi Musa wani keɓantaccen waje dan ya bashi manzanci. Shi ne Allah ya ce wa hal ataka hadithu Musa, shin labarin Musa bai zo maka ba? Izra naran, lokacin da Annabi Musa ya hango hasken wuta daga nesa, faqala li ahlihim kuthu, sai ya ce da iyalinsa ku zauna. Waye iyalin a nan? Matarsa. Kila abin da zai ruɗe ka ɗayan biyu, an ce ahalihi matarsa, kuma sai aka ce umkuthu, ku zauna.
Aka bata lamirin maza kuma mazan da yawa. Can ma sai aka ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum, aka bata lamirin maza kuma mazan da yawa. To wannan ka'ida ce su a wajen Larabawa, mace ko ɗaya ce kana bata lamirin namiji ne kuma mazan da yawa don girmamawa. Ko Bahaushe haka yake cewa mai ɗaki na, masu gidan, ko da ita kaɗai ce sai ce su masu gidan. To masu gidan, mace ƙwaya ɗaya ma ana ce da ita masu gidan dan girmama mata, saboda addinin Musulunci addini ne na mutunta mace, dan duk wanda ka gan shi a duniya mace ce ta haife shi. To da haka dai mata na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama iyalan gidansa ne, ahalinsa ne, kamar yadda ƴaƴansa ma iyalan gidansa ne, ahalinsa ne. Kuma banda hauka, wai kai kana tarewa ɗa faɗa, wai a fahimtarka, wai a faɗarka, wai kuma wai kana zagan masa uwa. Yanzu dan Allah, wata hauka sai Shi'a. Billahi lazi in Shi'a suka yi wata hauka, ko mai shan wiwi ƙarshe kenan. Yanzu wai kai kana zagin mata Annabi, amma kuma kana son ƴaƴan. Bahaushe ya ce maso uwa maso ɗa. Amma saboda tsabar ruɗewar hankali, la naqala wala aqala, shirme tuburan shirme na hauka, ba hankali ba nasi. Sai shi yana faɗa da matan Annabi, amma wai saboda yana son ƴaƴan. Wallahi ƙarya ne. Ba wani ɗa mai hankali da zai zo ya ce matan babanka ta ci kaza kazanta, amma kai ma dalla da kai. Ai kai wasa, in dai mai hankali ne, Allah kaɗai zai raba ku. Ka zaga mun mata uba kuma ka ce kana so na, mahaukacin ina ne kai? Shi fa da yake wa gidan annabta irin wannan taka hayan, da za ka zo gidansu ka zagi matar ubansa, zai ji me? Ba daɗi, zai ji ka karya mutuncinsa. Matar babana ya zaga. Shi matar ubansa tana da daraja, wal iyazu billah, amma matar Annabi ce ba ta da daraja. Shi ubansa ya sanya auri mutuniyar kirki, wal iyazu billah, a tunaninsa Annabi ne bai auri matan kirki ba. Shi ubansa ya sanya auri ƴaƴan manya, Annabi ne ya auri ƴaƴan da ba na manya ba shi a wajensa. Haba, wannan wani irin hankali ne? Ina hankali yake a nan? To da haka dai Aisha uwar muminai, Allah ya kara mata yadda, tace nahana fi zalika, Annabi ya hana mu haka, ahlal bait, mu iyalan gidansa, annan tabiza fi dubba'i, ya hana mu mi tsimi a cikin butar duma, wal muzaffati, da kuma cikin bango. Qultu, sai nace, amma zakartil jarra, to baki fa amfani gora ba, baki ambaci gora ba. Ko amma zakaratil jarra, mana Ibrahim an-Nakha'i yake tambayar Aswad, ya ce amma zakaratil jarra, to kuma bata ambaci gora ba, wal hantami, da kwakware. Kala, sai ya ce inna ma uhaddithu kama sami'tu, ni dai kawai abin da na ji nake gaya maka. Cikin abin da ta gaya min ba ta faɗi waɗannan ba. To cewa Aisha bata faɗa ba baya nuna Annabi bai magana a kansu ba, domin ita magana tasowa take, munasaba ce. Kakan iya magana da abokinka a waje magana da baku yi da matarka ba, saboda kowa da irin maganar da zaka yi da shi, kuma kowa akwai sababin da yake iya faruwa sai kai masa magana. Shi yasa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu a wajen matansa ake ji, wasu kuma a wajen abokansa ake ji. Matansa sun fi sanin abin da yayi a cikin gida, abokansa sun fi sanin abin da yayi a ina? A waje. Shi yasa duk Allah ya tsare mana su. Shi yasa duk wanda ya ce zai rusa maka biyin nan, in ya rusa maka cikin gidan Annabi matan, to ya duk hadisan cikin gida ka rasa su. Ya za ka yi koyi da Annabi a cikin gida an ce duk matan ba mutanen kirki ba ne? Kaga an rusa maka addinin cikin gida. To an dawo kuma wajen an rusa maka na wajen. Kuma saboda tsabar cin amana, matan na cikin gidan wanda suka fi shakuwa da annabin su ake suka, abokan na wajen wanda suka fi shakuwa da annabin su aka rusa. Ba yadda za a yi kai hadisin kai musulunci babu hadisan Aisha, wallahi baka isa ba, saboda mafi yawan rayuwar manzo Allah da Aisha yi. Ka ɗauki rayuwar annabta shekara nawa? 23. To manzo Allah ya auri Aisha a shekara ta 13 a Makka ko 11, ya zo Madina sannan ya tare da ita. To shekara 10 da Annabi ya gaba ɗaya a gaban idan Aisha ya yi su.
Ba wata matarsa da ta samu wannan adadin yawan shekarun. La'alla sai Ummu Salama, in ban manta ba, ko Sauda, domin ɗaya daga cikin su an auri Aisha amma ba a tare ba, ita da yake bazawara ce da aka aure ta aka tare da ita. An riga auren Aisha amma an riga tarewa da ita, ko Ummu Salama ko Sauda, ina kyautata zan Sauda ce. Sauda ce. To amma ba wata mace da ta kai Aisha dadewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai a zo a zabtare maka ita, ma'ana rayuwarsa mafi yawa da ta rawaito an lalata. To haka nan Abubakar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama buɗe ido suka yi suka gansu tare da juna. Shi yasa malaman tarihi suke saɓani, shin annabi ne ya girma Abubakar da shekara 2 ko Abubakar ne ya girma annabi da shekara 2? Amma tun da suka tashi tare suke, ba inda zaka ba da wani labari na manzon Allah babu Abubakar a ciki, ko kafin annabta ko bayan annabta. Sai aka zo aka zabtare maka wannan. Domin ake so rayuwar manzon Allah gaba ɗaya ta wannan ɓangaren an cire maka ita, domin duk cikin sahabbai ba wanda ya san Abu manzon Allah kamar Abubakar. Duk wanda zaka ba da labari in dai cikin sahabbai ne, ba wanda ya kai shi sanin sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun rayu da Sayyidina Abubakar sama da shekara 30, ba a ma haifi Sayyidina Ali ba. Ba a ma haifi Sayyidina Ali ba. Lokacin da manzo Allah ya cika shekara 40, Abubakar yana 38. In mun ɗauki ruwayar cewa manzo Allah ya girme shi da shekara 2, a lokacin Sayyidina Ali shekararsa 6. Kaga sun kere shi da shekaru nawa? To yanzu ka haɗa wanda ya riski manzo Allah da shekara 6 da wanda ya rayu da shi shekara 30 da kaza a sani? Ai ba ɗaya ba ne. Kowa da falalar da Allah ya masa. Abubakar abokin annabi ne tale-tale tun daga farkon rayuwa har ƙarshen rayuwa. Sayyidina Ali ɗan uwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama na jini. Kowa da darajarsa, kuma kowa kana buƙatarsa, kowa akwai abin da zai baka na ilimi. Amma wani mahaukaci zai zo yana cewa ai akwai gaba tsakanin Abubakar da Umar da Aliyu, akwai gaba tsakanin Abubakar da Aliyu, wanda shi Aliyun ya sa wa ƴaƴansa sunan waɗannan mutanen saboda yadda ko saboda ƙi. Yadda ke sa kai wa mutum takwara ko ƙiyayya. To abin da nake gaya muku dan ku daɗa tabbatarwa, haukar ƴan shi'a ta fi ta mai shan wiwi. Ƴar na Fatima fa autatta ta ƙarshe Umar ne ya aure ta. Amma in shi'a za su zo su ce maka Umar ne da kina na Fatima har ya zuban mata da ciki har ta mutu. To ita wannan ƴar bata san wannan labarin ba ta aure shi. Ko ka fi ta san uwarta? Ƙwayarsu ta fi ta mai shan wiwi ba. Duk wannan gamman da kuke gani a kai, in suka tafka hauka, banda wani mashayin wiwin da ya warke. Kwata-kwata babu hankali a cikin magana, kwata-kwata. Allah ya sa mu dace. To da haka wannan yana nuna maka amanar sahabbai da tabi'ai wajen isar da ilimi. In annabi bai faɗi magana ba, ba sa faɗar ta. In kwa ya faɗa, ba sa shayin su faɗi ta a gaban kowa. Ya tambayi Aisha cewa cikin abin da annabi ya gaya miki na abubuwan da ba za a yi tsimi a cikinsu ba, ya gaya miki gora, ya gaya miki hantami? Sai ta ce a'a, sai ce a'a, ni dai ina gaya maka abin da ta gaya min ne, da haka bata gaya min waɗannan ba. Saura hadisi biyu mu kai ƙarshen babi, amma fa suna da ba su da tsawo sosai ko?
Baka lada.
Hadisi mai lamba ta 1299, hadith ibn Abbas, hadisin Abdullahi dan Abbas, kaga shi ma ahlul baiti. Anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qal, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wa anhaakum anid dubba'i, kuma ina hana ku yin tsimi a cikin butar duma, wal hantami da gyandama, wan naqir da kwakware, wal muzaffati da bango, dukkaninsu mazubai ne. Imam an-Nawawi ya ce wa ammal hantamu, shi abin da ake nufi da hantamu fa bil ha'i, na farko dai wajen karantawar ana faɗarsa ne da ha ƙarami, muhmala mara ɗigo, maftuha mai fataha, thumma nunun sakina, sai nunun kuma mai ɗauri han, thumma ta'un musanna, sai ta'un mai ɗigo biyu, min fauqa ta sama, Maftuha ita ma mai fataha, thumma mimul wahida, sannan sai mimun ƙwaya ɗaya, hantamatun. Summa mimun, sannan sai mimun alwahidatu, in guda ɗaya ne hantamatun ake cewa, jam'in shine hantamu, an gane ko? Wa amma naqir, shi ko naqiru, fa bin nuni, da nunun ne, almaftuha mai fataha, naqir kenan, wal qaf, sai kuma qafun. Fa amma dubba, to wannan duk mun karanta su a baya, tahlili ne na lafazi. Wa amma ma'anan nahyi an hadhihi al-arba'a, abin da yasa aka yi hani ga barin waɗannan abubuwa guda huɗu, fa huwa annahu nahyun anil intibaz fiha, an yi hani ne ga barin yin tsumi a cikin su. Wa huwa ay yuj'ala fil ma'i habbatun min tamri, shine a sanya wasu ƙwayayyaki na dabino a cikin ruwa, aw zabibin, ko ƙwayayyaki na inibi, aw nahwihi ma, ko makamantansu, liyahluwa, dan yayi zaki in ya tsuma a cikin ruwan yayi zaki, wa yushraba, kuma dan ake sha. Wa inna ma khussat hadhihi bin nahy li'annahu yusra'u ilayhi al-iskaru fiha fa yasiru haram. Abinda yasa aka hana gabaran waɗannan yin tsumi a cikin su, da gaggawa yake sa abin ya zamo mai sa maye, sai ya zama haram. To sannan suka ce thumma inna hadha an-nahya kana fi awwal al-amri thumma nusikha bi hadisi Buraida. Sannan wannan hanin a farko ne, daga baya an goge shi da hadisin Buraida, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa annabi ya ce kuntu nahaitukum anil intibazi illa fil asqiyati, da na hana ku yin tsimi sai dai a cikin salka. To fantabizu, yanzu kwa iya yi. Salka shine jakar fata. Mun san mutanen da sukan yi jakar fata su dinka ta da kyau, sai a rinka zuba mata har ruwa. Ita amfaninta kamar food flask ne ga mutanen yanzu. Ita fata duk abin da ka zuba mata, yadda ka zuba shi haka zaka same shi. Idan abu ne mai zafi baya hucewa, in mai sanyi ne shi ma baya zafi. To da haka mutanen da sun yi amfani da jakar fata kamar flask ga mutanen yanzu. To da manzo Allah ya hana ai tsimi a cikin komai sai a cikin jakar fata, ita ce askiya. To shine sai manzo Allah ya ce fantabizu, yanzu kwa iya yin tsumin ku fi kulli wa'in, a cikin dukkan wani mazubi, wala tashrabu muskiran, amma duk abin da ya jirkita yake sa maye to kar ku sha shi. Wannan Imam Muslim ya rawaito. Qala al-Khattabi, Imam al-Khattabi ya ce al-qawlu bin naskhi huwa asahhu al-aqawili, cewa an shafa hadisin hani akan yin tsumi a cikin wa'ancan abubuwa, wannan shine mafi ingancin zantuttukan malamai. Duk da cewa akwai wanda suka ce haramcin yana nan har yanzu, to amma dai Imam al-Khattabi ya ce cewa an shafe din da hadisin Buraida cikin Sahih Muslim, wannan yafi inganci. Hadisi mai lamba ta 1300 daidai shine hadisin ƙarshen babi. Hadisu Abdullahi bin Amr, hadisin Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara musu yadda. Kala ya ce nan ma na hannabi sallallahu alaihi wasallam anil asqiyati, yayin da manzon Allah ya hana amfani da salka ko mazubai, qila lin nabi, sai aka ce da annabi laisa kullun nas yajidu siqa'an. To tunda ka hana ayi tsumi a cikin sauran mazubai sai na fata, to ai ba kowa ne yake da mazubin fata ba, salka kenan. Farakhasa lahum, sai annabi ya musu rahusa, ya ce to a iya yi fil jarri, a cikin gora, an gane ko? Gairil muzaffati, amma banda wanda aka shafe bayansa da abin nan, da ƙaro ko kuma da man gelo. To kaga shi ma wannan hadisin yana nuna an shafa wancan hanin, an yi ruksa. Da ya ce naha annabi sallallahu alaihi wasallama anil asqiya, abin nufi anin nabizi fil awiyati, ya hana yin tsumi cikin mazubai. Qalu laysa kullun nasi yajidu, sai suka ce ba kowa yake samun kowane mazubi a mazubin fata ba. Fa urakhis ko fa urkhisa lahum fil jarri ghayr al muzaffati, sai annabi ya musu rahusa cikin gora, amma banda wacce aka shafe ta da man gelo. Haka za huwa fi Muslim, haka ruwayar ta zo a cikin Sahih Muslim, anin nabizi fil awiyati, annabi ya hana yin tsimi ne a cikin mazubai, an gane ko? Wa huwa sawabu, wannan shine, domin idan muka kalli ruwayar da muka karanta cikin littafi, ita bata yi magana akan yin tsimi ba, kawai tace an hana al-asqiyati, amfani da mazubai, ana nufin an hana yin tsimi a cikin su a farkon lamari. To wannan ruwayar da muka kawo a nan, wacce tana cikin Sahih Muslim, ita ce ta fito da abin fili.
Ay anin nabizi fil awiyati, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anin nabizi fil awiyati. Da haka ya ce haka za huwa fi Muslimin, haka ya zo a Muslim, anin nabizi fil awiyati, wa huwa sawabu, kuma shine daidai. Wa waqa'a fi ghairi Muslimin anin nabizi fil asqiyati. A wasu ruwayoyin babu wanda ba a cikin Sahih Muslim ba, su kuma anin nabizi fil asqiyati, an hana yin tsumi a cikin salka. Haka Imam al-Humaidi ya kawo a cikin Jam'u Baina Sahihain daga ruwayar Ali al-Madini daga Sufyan ibn Uyayna. An gane ko? A wata ruwayar daga Abdullahi ibn Muhammad da Abubakar ibn Abi Shayba da Muhammad ibn Abi Umar, dukkaninsu daga Sufyan, ya ce anin nabizi fil awiyati, annabi ya hana yin tsumi a cikin waɗannan mazubai. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.